Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayar mafarkin bera. A Muhammad ibn Sirina a cikin littafin sa Tafsir Alam, shafi na 292, ya yi bayani akan cewa ita shi ainihin watan ɓera, ko a ce ɓera wata mace ce fasika ko kuma wata mace ce mai sata. Ka gane? Ko kuma wata mace ce wadda take da yawan gulma da yawan ɓanna a cikin rayuwarta, za a iya haɗuwa da ita. Idan ya zamanto ɓerayen suna da yawa, suna da watan kaloli da yawa, da baƙin ɓera da mai jaje-jaje da baƙi da sauransu dai. To wannan sai ya zama yana nuna dare da rana ne, da kuma jikunkuna wanda suke da rafkana daga lamarin lahira, da kuma wasu mutane wanda suke masu yawan gulma da yawan mitin akan abin da yake na zalunci ne. Idan ya kasance kuma mutum ya ga ɓera, kuma ɓeran nan ya gan shi yana da yawa kamar ɓeraye kenan, wani lokaci yana nuna iyali ne masu yawa ko kuma bayi masu yawa, kamar masu yi ma gida hidima amma masu ɓarnar dukiya. Saboda a kullum yaran gida ai kullum cin dukiya suke yi, ga dai kamar gyara suke amma kusan za a ce ƙare ta suke. Fitar ɓera daga cikin gida fitar ni'ima ne daga cikin gida, don duk inda ka ga ɓera na akwai, to lallai haƙiƙa akwai ni'ima a gidan. Gidan da ba ni'ima ɓera baya shiga. Saboda haka duk lokacin da aka ga ɓera ya fita daga cikin gida, mai yiwuwa ni'ima za ta fita daga cikin gidan. Duk lokacin da aka ga ɓera ya shiga gida, to akwai alkhairi da zai shigo, amma tare da haɗi da munafukai. Duk wanda ya ga watan ɓera a cikin gidansa, ko kuma ya ga an haifar masa ɓera, to mai yiwuwa za a haifar masa wata mace fasika ko namiji ɓarawo, wallahu a'lam.